Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 8 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Yanzu kuma ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya miƙa saƙon jaje ga gwamnatin jihar Neja bisa ƙonewar mutane 45 a jihar bayan fashewar tankar mai a jihar. Hadimin Shugaba Tinubu na musamman kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Litinin. Ya ce shugaban ya jajanta wa 'yan uwa da iyalai da gwamnatin jihar bisa afkuwar lamarin. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da ƙarin wa'adin watanni 2 ga shugabannin ƙananan hukumomin jihar 44 na riƙo. Mataimakin gwamnan jihar, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ne ya miƙa buƙatar hakan ta cikin wata takarda da ya aikewa da majalisa a zaman da ta gudanar a jiya Litinin, inda kuma bayan karanto wasiƙar, majalisar ta amince da roƙon. Ta ce ƙarin wa'adin ya fara ne daga jiya 9 ga watan Satumba zuwa 9 ga watan Nuwamba. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce gwamnatin Shugaba Tinubu ta nuna wariya ga gwamnatin jihar Kano a wajen bayar da tallafin shinkafa ga jihohin ƙasar. Kwankwaso ya bayyana haka ne ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na Facebook da X a jiya Litinin. Ya ce a kowace jiha a ƙasar gwamnan jihar aka baiwa rabon tallafin. Amma a Kano gwamnatin tarayya ta baiwa shugabannin jam'iyyar APC rabon tallafin ne saɓanin gwamnatin jihar ta Kano. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci hukumomin, wato hukumar tsaron farin kaya ta DSS, ta yi gaggawar sakin shugaban Joe Ajaero da ta kama a jiya Litinin ba tare da sanya wasu sharuɗɗa ba. Mai magana da yawun ƙungiyar, Benson Upah, ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Sanarwar ta ce ba za su zuba ido ba ana cin zarafin shugabanni da mambobin ƙungiyar ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar kashe gobara ta Kano ta tabbatar da mutuwar wata mata mai suna Nafisa Ali bayan ruftawar wani gini da ya danne ta tare da wasu ƙarin mutane huɗu a jihar a unguwar wato a unguwar Ɗandago a jihar. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.